CENTCOM commander ya tura saƙonni wa sojoji manya-manya a Gabas ta Tsakiya, yana neman ra'ayinsu yadda za su yi nasara a kan Iran. Ya ce dabaru duk ya ƙare, duk wani option nasu ya ƙare, duk wani yadda za su yi nasara a kan Iran ya ƙare. Suna neman shawara wa manya-manyan sojoji su ba su shawara yadda za su yi nasara a kan ƙasan Iran. Kowa ya ba da ra'ayinsa, kowa ya ba da shawara. Wayansu sojoji da ke cikinsu wanda ba su ambato sunansu ba sun nuna cewa wannan abun mamaki ne, ba su taɓa ganin irin wannan abun ya faru ba. A ce ana tura musu email saƙonni ana neman ra'ayinsu yadda za a yi nasara a kan ƙasan Iran. Saboda duk wani dabara, duk wani option ya ƙare, sun gaji. Duk yadda za su yi su ga cewa sun yi nasara a ƙasan Iran ya ƙare, ba yanda kuma za su yi. Dabarun CIA ya ƙare, general na sojoji ya ƙare, Strait of Hormuz har yanzu is closed. Wato suka ce they are looking for creative ways and unconventional ways to win the war. Me suke nufi da unconventional ways? Unconventional ways shine wai yanzu suna so su rely on resistance groups, wato suna so su yi amfani kamar yadda na gaya muku wannan groups. Suna so su yi amfani da tactics guda uku ne. Na farko, suna so su yi using conventional way, shine guerrilla war, shine kwanton ɓauna. Ka je ka ɓuya, ka laɓe, in abokin gabanka ya zo ka buɗe mishi wuta. Wato hitting and run, ka kai hari ka gudu. Sannan sun ce za su yi amfani da intelligence and espionage. Wato suna so su yi amfani da intelligent groups, that is espionage shine leƙen asiri. Wato za su yi amfani da resistance groups kamar yadda na gaya muku cewa harin nan da ƙasan Iran suka kai a Iraki a Kurdish region, wayannan mutanen suke so su yi amfani da su, suna gathering musu intelligence, wato masaniya, suna samun wani bayanan sirri suna gaya musu, su kuma suna amfani da su suna kai hari. Suka ce duk wani dabarunsu da tactics ɗinsu duk ya ƙare, su za su ringa amfani da wayannan group. Intelligence and espionage shine za su ringa amfani da shi. So yanzu dabara ya ƙare, duk wani hanyar da za su yi amfani da shi su yaƙi ƙasan Iran, duk wani dabara ya ƙare, sun gaji. Iran sun riga da sun fahimci yadda Amerika suke yaƙi. Iran sun fahimci yadda Amerika suke yaƙi. Amerika suna yaƙi, suna amfani da resistance groups wanda za su yaƙe ku. Amerika suna amfani da sansanin soja. Duk wani sansanin sojanta na ƙasar Amerika, Iran ta destroying ɗin shi. Duk wani patrol radar system, Iran ta yi destroying ɗin shi. In fact, sojoji in sun ga build up na sojoji sun fara gathering, sun ga cewa sun ga danger, Iran maza maza suke kai hari kamar yadda suka kai hari a Kuwait. So Iran ta gagara barin Amerika ma ta sha iska a wannan Gabas ta Tsakiya. Duk inda Amerika take, duk wani inda military equipment, military barrack, duk inda ta ga danger, Iran ba ta wasa wurin destroying ɗin wannan danger. So yanzu dabarunsu ya ƙare, shi yasa CENTCOM commander Brad Cooper yake tura saƙonni wa sojojinsa, yana neman ra'ayinsu, yana neman shawara yadda za su yi nasara akan ƙasan Iran, saboda dabaru ya gaji, sun gaji, dabaru ya ƙare, sun rasa yadda za su yi defeating ɗin ƙasan Iran. Sannan sun ce za su yi amfani da propaganda kamar yadda suke amfani da shi propaganda. Propaganda shine wurin tsorata civilians cewa su ji tsoro cewa za su yi nasara, za su shigo ƙasan, a'a za su murƙushe, irin kamar yadda Donald Trump ya yi amfani da shi a shekaran jiya cewa za su kai harin da ba su taɓa kaiwa tun bayan yaƙin duniya na biyu. Duk wannan propaganda ne, baki ne, magana ne a baki ka tsorata a yi nasara a kanka. This is psychological warfare da suke amfani da shi a da, amma yanzu baya tasiri. Ƙasan Iran sun riga da sun yi dismantle ɗin wannan dabarun tactics, sun rushe duk wani tactics da Amerika suke amfani da shi na yaƙi. Propaganda baya tasiri, yaɗa jita-jita, tsorata ne, military barazana da tsorata ne in yi abin da nake so baya tasiri. Espionage intelligence, gathering ɗin yi amfani da informant, you understand, su ringa gathering ɗin information. Ƙasan Iran sun yi tackling ɗin wannan saboda akwai wani special force wanda suke bi duk masu leƙen asiri ana kama su, kuma an kama ka ana yanke hukuncin kisa ne, za a yanke maka hukuncin kisa, ko wata ba za ka yi ba, za a je a rataye ka. So ka ga wani zai ji tsoro, it serve as a deterrent to others cewa wani zai ji tsoro yin irin makamancin haka. So ka ga an yi tackling ɗin wannan. Resistance groups an je an kashe su, an kama leaders nasu. Sansanin soja an rushe shi. Duk wani dabaran da Amerika suke amfani da shi baya tasiri yanzu. Shi yasa Iran, they are ready for them. Ba sa tsoron America because they know how to defeat America very easily. Allah sa mu dace.